APC da bakinsa ya ce shi ba APC ne baya son zuwa ba. To amma da wace manufa? To shin shi Abban ba manufa ya je kenan? Tunda mu mun tabbatar inda da manufa da Kwankwaso za a je. Amma tunda ba manufa, mu sai dai mai masa fatan alkhairi. Mu dai za mu bi tsari tafarkin Kwankwasiya, tsari na tafiyar shugabanmu, jagoranmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Tare da girmamawa dai, ni bana tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na tare da Abba Kabir Yusuf. Saboda dalilai na kamar haka: Abba Kabir Yusuf ya ɗauko aiki na gyara a ko ina, lungu da sako, aiki na al'umma suna amfana. To mu muna duba maslaha ne, kamar yadda aikin Kwankwasiya yake na taimakon al'umma ne. So shi yasa ina tare da Abba Kabir Yusuf, ba ma APC ba, duk inda ya je zan bi shi, kuma Allah yadda za mu ci zaɓe a shekara mai zuwa insha Allah, domin a ci gaba da gudanar da ayyuka na jihar Kano na ci gaban al'umma. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da girmamawa, babanmu ne, shugabanmu ne, amma dai gaskiya wannan layin da muke gani shine abin da zai fishe mu.
Tarbiyyar da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu daga gurin mahaifiyarsa, kuma wanda mahaifiyarsa ni shaida ce tana gaya masa ya riƙe amana ta mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka ga gwamnan da a gabana ni ce shaida ya kada baki ya ce in dai akan kujerar gwamna ne da a cin mutuncin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, yadda ya riƙe shi amana, gare isauka iban kujerar. Muka tafa a Miller Road, muka daɗa jin mun rungumi Abba, muna son sa, muna ƙaunarsa. To ni yanzu gani nake kamar ka dama aka yi wa gwamnan Kano. Kuma ina mamakin yadda Abba zai koma jam'iyyar APC da zai ga in rungumi Ganduje a matsayin mai gidansa, wani Gandujan da na san takun sakar da aka yi a kan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano.
Dole ne duk wani ɗan jam'iyyar APC a ce karan gwamna ya dawo jam'iyyarsa. A matsayinka na ɗan jam'iyya wanda ka sha wahala tsawon shekaru baka da gwamnati, to dole ne ka ji daɗi. Amma abin da nake tabbatar wa al'umma su fahimta, bambancin dawowar gwamna da rashin dawowarsa, da akwai Ambode, tsohon gwamna ne a jihar Legas, ya dawo yana cikin jam'iyya yana karan gwamna, Bola Tinubu ya kada shi, ya kawo wani ɗan takarar daban. To kaga mu a matsayin mu za mu ce muna farin ciki zuwan Abba, amma abin da muke yi wa Abba tunani, kar Abba ya zo yana jam'iyyar APC a zo lokacin primary election aka da shi. Kuma sannan rashin Abba da babu Kwankwaso za su zo jam'iyyar APC, wannan shi ya nuna duk ɗan jam'iyyar APC Abba ya yi butulci, Abba ya yaƙi mai gidan shi Sanata Rabiu Kwankwaso. Amma mu dai duk wani ɗan jam'iyyar APC dole ne ya farin ciki. Mu kuma da muke tare da Sanata Barau, dama muna faɗi lokacin siyasa idan yayi za a yi irin wannan abubuwan. Na haka shi yasa dama tun a baya aka ce ba ma a san da wa za a yi siyasar ba.
Sunana Hajiya Aisha Tamburawa, ɗaya daga cikin dattawan jam'iyyar NNPP a matakin jihar Kano, shugaban ƙungiyar Bakin Rai Bakin Fama da ko Abba Gida Gida. To mu kusa in ce mun shiga tsaka mai wuya, muna nan muna ta addu'a akan Ubangiji Allah ya tabbatar mana da zuciyar jagora ta yi haƙuri ta tafi. Ina so al'umma su gane cewa dukkan su kowanne hujjarsa gamsassiya ce, su gaba da taya mu da addu'a akan Allah Ubangiji ya ba jagora haƙuri, tankwaso zuciyarsa a tafi gaba ɗaya. Domin tafiyar ɗaya daga cikin biyun mu gaskiya ba farin cikin mu ba ne, amma saboda yanayi da aka tsinci kai na ƙiƙiƙa na cece kuce da shi mai girma jagora Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso, ba a cika masa kusan ƙa'idojinsa ba. Da haka muke roƙon mai girma shugaban ƙasar Najeriya da ya yi haƙuri shi ma ya dubi jagora Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso, ya dubi irin zugar jama'a da jagora Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso yake da ta faɗin Najeriya, ba ma iya jihar Kano gaba ɗaya ba. Ya roƙi jagora, ya rarrashi jagora da kansa a matsayinsa na abokinsa da suka yi majalisa tare, da kuma a matsayinsa na abokinsa da suka yi gwamna tare, kuma abokin gwagwarmaya wanda duk sanin da aka yi jagora da mai girma Bola Tinubu aka san shi.
Sunana Haruna Sha'ibu Dan Zomo daga jihar Jigawa, kuma dan jam'iyyar NNPP, kuma guda cikin makusantan jagoran jam'iyyar NNPP reshen jihar Jigawa, wato Malam Aminu Ibrahim Ringim. Dama mu dalilin shigar mu jam'iyyar NNPP, wato dalilin tafiyar Kwankwasiya ne, wato jagoran Kwankwasiya na duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shine lokacin da muka zo muka ga an yi mana rashin adalci iri ɗaya da nasa a jam'iyyar PDP, kuma muka zauna muka yi musayar alkawari, kuma muka zauna muke bin wannan alkawari har yanzu. Kuma duk wanda ga dama yana sa jar hula tun daga kan abban ma har zuwa kowa dan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake sawa. So mu daga nan jihar Jigawa, duk hukuncin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauka, ina ganin insha Allah da mu da jagoran Malam Aminu Ibrahim Ringim, mu ma shi za mu bi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.